Muradina ya shugaba, soyayya ta kawai Annabi, ina ma za ka zantar da mu sassanyar muryarka Annabi. A tintini zuciyar ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe da maraici, kai take son gani. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai sunana Muhammad Abdulkadir Mahmud, wanda aka fi sani da Abba A. Mahmud na Annabi Ziriyan. Na Annabi Ziriyan an haife shi a unguwar Kwanar Ɗiso da take cikin garin Kano, ƙarƙashin local government ɗin Gwale. Na yi karatun Muhammadiyya ta allo a makarantar Malam Audu. Kanan na yi firamare a nan Gwale Firamare, na yi sakandare a nan Gwale Sakandare har izuwa matakin a High Institute College kenan, zan ce kwalejin ilimi ta FCE. Ta fannin karatun Muhammadiyya kuma an yi islamiyu daban-daban irin su Zinatu, Zubairiya, Malam Baffa da dai sauransu. Ga mazauna yankin wannan sanannun makarantu ne. Wannan shine ɗan takaitacce.
Sayyidi Abba, yaya aka tsinci kai a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam, tsintar kai a cikin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da ɗaɗɗe, dan kusan zan ce kamar an taso a cikin sha'anin ne gaskiya. Amma da fara yin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shiga studio a buga a rera, na tunanin 2020 ne. Kuma makasudin fantsama ko shiga cikin lamarin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ce. Wannan shine taƙaice.
To kamar zuwa yanzu, ƙasidu da Sayyidi ya rubuta da kuma wanda ya buga za su kai kamar guda nawa?
Na'am. Alhamdulillah, aƙalla a yanzu akwai ƙasidu sun kai kusan guda 13 bugaggu waɗanda aka yi su a ƙasa. Za su kai haka, banda kuma waɗanda muka yi gamayya haka muka haɗu a cikin wata ƙasida haka wacce za ta iya haɗuwa ta da'ira ko kuma abubuwa. Muna da da'irar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to muna cikinta kuma akwai ƙasidu da aka yi shekara bayan shekara. Alhamdulillah.
A cikin irin wannan waƙoƙi da Sayyidi ya yi, wacce ce za ta iya zama kamar bakandamiya?
Na'am. Ƙasidu na har kullum ina faɗa dukkaninsu bakandamiya ne, to amma ya danganta da wacce mutane su suke santa kuma suke jin daɗinta, duk da kowacce ma ana santa. Amma in aka ce bakandamiya wacce mutane suka fi saninka da ita ko? Zan iya cewa kamar ƙasidar Muradina ce, wata ƙasida da ake mata laƙabi da Muradina Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce.
Ko za a ɗan iya rera mana ita?
Me zai hana? Muradina ya shugaba, soyayya ta kawai Annabi, ina ma za ka zantar da mu sassanyar muryarka Annabi. A tintini zuciyar ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe da maraici, kai take son gani. Ko yaushe tunanin kake caza ta da san ka yayi sansani, yasa in an kira mai irin sunanka nake ji babu ni. Ina ma za na zo da da kai, ka yarda da ni ka babba ni kai, kai mini izinin hakan, na sani kai me yi ne, ya Annabi shugaba. Muradina ya shugaba, soyayya ta kawai Annabi, ina ma za ka zantar da ni sassanyar muryarka Annabi. Wai da me ake burge Allah ne?
Bayan ka ne annabi, da wa aka yi wa bayi rahama ne? Amsar ku ce annabi. Waye mai buɗe aljanna kafin kai ne ya ɗaha annabi? Waye mai baka kyauta ya fi ka murna banda shi annabi? Waye aka bai wa sallah biyar matsayin 50 banda annabi? Waye mai kwanciya da alala tashi da ita sai annabi? Waye mai taka dutse ya lotsa dan ladabi a gun annabi? Waye ya ga Allah ƙuru-ƙuru a bayan kai ne annabi? Waye mai ɗaura dutse ya kwana da yunwa banda shi annabi? Waye aka bai wa Zahra'u tare da Hassan Husaini sai annabi? Ya kyakkyawa cikar hankali, mai dattako a dan zamani, sun kira ka Aminu dan kyan hali. Ambatanka yanayi mini magani, mai haƙora tas haɗe da ƙyalƙyali, sarkin haƙuri ɗaha afdali, kai ne sutura ta muzammili, ya gwarzon nubuwa, mafi tsadar kadara ta annabi, muradina ya shugaba, soyayya ta kawai annabi, ina ma za ka zantar da mu sassanyar muryarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Sayyidi Abba.
Na'am.
Zan yi ma wata tambaya.
Na'am.
Idan ka je wajen majalisi,
Na'am.
idan ana yin ƙasida, kaga mutane suna bin wannan ƙasida, kana ya kake jin wannan?
Yanayi ne mai daɗi sosai, kuma tasirin ba daga mai yabon yake ba, daga manzan Allah yake. Shi duk inda aka faɗi manzan Allah to rawuka sai sun ji daɗi. Ba iya mutane kaɗai ba, da a ce za a buɗe mana idanuwanmu mu gani ƙofa, tsirrai, tsakuyoyi da duk wasu abubuwa, hatta wannan kyamara ko microphone da za a yaba annabi. Shi dama bai da wani addini banda addinin annabi, tunda an halicce shi ne don yi wa Allah da manzan Allah ɗa'a. To za su yi farin ciki ne banda aljanu da mutane. Muna jin daɗi sosai mu ga masoya suna bin ƙasida suna yaban annabi, hakan da daɗi. Amma tasirin fa mu sani ba wai na shi mai yaban ba ne, daga annabin ne, a haka yake sallallahu alaihi wasallam.
Ko Sayyidi Abba ya taɓa fuskantar wani ƙalubale tun lokacin da ya shiga fagen yabo?
Ƙalubale muna ƙaddara shi a matsayin nasara a cikin lamarin manzon Allah. Abu mai tsada baya taɓa samuwa sai an sha wahala, an sha gwagwarmaya sosai, balle kuma a cikin lamarin shugaba akwai ƙalubale da yawa. Duk wanda ya ɗauko sha'anin yabo da soyayyar ma'aiki to dole sai ya shirya gidansu, abokanansa, 'yan unguwarsu, maƙotansa. Haka kawai wani ma zai ji ya tsane ka kuma ba tare da ka mai laifi ba, kula da cewar ma yabon annabi kake yi. Amma wannan ƙalubalen dukkaninsu mukan ƙaddara su a matsayin nasarori kuma caji ne a cikin tafiyar. Dan ka sha wahala ma ka fi martaba abin da ka sha wahala a kansa. Shine akwai ƙalubale wanda lokaci ma ba zai iya ba da su ba. Dan ba na iya mantawa, na sha faɗa, akwai sanda na taho daga buga ƙasida, ma'aikatan kula da titi suka taɓa tare ni, suka so su wulaƙanta ni ba tare da na musu laifi ba. Wallahi har aka kai ga an kai ni hukuma, an biya tara da zan biya mai yawa kuɗin, kuma ni ba ni da wannan kuɗaɗen. A wannan lokacin wani mutum ban san shi ba da fararen kaya zo ya beli na biya kuɗin, kuma ina mai godiya ma ya wuce ya tafi. Wannan abin ya taɓa min zuciyata sosai. Na ce to arzikin manzon Allah gashi nan ma a bayyane an ci kuma ana ci kuma za a ci gaba da ci sallallahu alaihi wasallam. To haka dai abubuwa da yawa.
Banda nasara ta ɓangaren ƙalubale, ita kanta nasara ta zahiri, wacce nasarori aka lissafa tun daga shiga ɓangaren yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Eh to gaskiya ba za su lissafu ba. Na je inda ban kai na je ba.
Addu'a kullum in ka fito daga gida, wannan yana ina kaddara shi a matsayin nasara. Wani zaka gan shi yaro ne ƙarami, yana ganin ka zai tuna ma'aiki, babban nasara ce wannan. Wani kuma yana ganin ka zai ce Allah ya ƙara kusanci, wani ya ce Allah ya ƙara sutura, wani ya ce Allah ya faranta. Wallahi ana ce Allah ya faranta, ranar kai da bakin ciki ma kun yi fanfanfa. To nasarori suna da yawa, kyaututtuka suna da yawa, alfarma tana da yawa, guraren zuwa suna da yawa. Ka haɗa kujera da wanda ma baka kai ka zauna a gurin ba, amma dalilin yabon manzo Allah kun zauna kai da shi. Wannan abu ne mai matuƙar alfahari kuma abin jin daɗi sosai a gare mu. Eh, nasarori ne wannan da ba za su ƙirgu ba. Haka yake.
To, sai dai Abba.
Na'am.
Akwai sha'irai da yawa a cikin jihar Kano.
Na'am.
Yaya kake ganin kamar ɓangaren haɗin kai na sha'irai, kamar irin tasirinsa da kuma amfaninsa ga 'yan uwa sha'irai?
To, akwai ayar Alkur'ani da Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ko? Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, in aka yi ana ganin daidai. Haɗin kai babban abu ne, nasara ce mai matuƙar ban mamaki fiye da a ce a rarraba kai. Gaskiya ina jin daɗi sosai na ga cewar wane yana yaban annabi, wane yana yaban annabi, amma an haɗe kai ana sha'ani tare. Abin daɗi ne sosai fiye da a ce wane yana ƙullatar wane, wane yana faɗa da wane, wane yana rigima da wane. Wannan ya saɓa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai manzon Allah muke so da gaske, ba wai a baki ba. Sai mun so junanmu, mun so farin cikin junanmu, mun so ci gaban junanmu, mun haɗa kanmu guri guda. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Na'am.
Akwai sha'irai waɗanda za ka ga suna da ƙoƙarin yin ƙasidu. Amma kuma abin da yake ba su matsala shine kamar kuɗi ko kuma abin buga ƙasidun da kuma abubuwan da za su yaɗa ƙasidun su shiga duniya. To, ta wane ɓangare kake ganin al'umma za su iya taimakawa irin waɗannan sha'iran?
Eh, mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane su gane mutum ne mai daraja, ba maroƙi ba ne ba, ba maƙasƙanci ba ne ba, ɗan maula ba ne ba. Abin da ya kyautatu shine shawara ce a nan zan ba wa su sha'irai. Idan kana so ka hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai ta zahiri, akwai ta baɗili. Zahirin dole sai an sa kuɗi da jiki da lafiya, ko? To sai a nemo kayan aiki, sana'a ce a je a yi ta wacce za ta samu kuɗi. Wani kasuwanci ne, wani kaza, wani kaza. Ka yi dai don ka samu ka zo ka hidimta wa annabi a ciki. Hidima ta baɗili kuma ya shafi irin salatan da za ka dinga yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗau adadi miliyan 1, miliyan 2. Wallahi in ka gama su da kansu ma kayan aikin da za a yi aikin manzo Allah za su zo. In buƙatar ka abin hawa za ka same shi, in buƙatar ka kai ta buga ƙasidu duk bayan sati guda, kuɗin zuwa studio za ka samu. Amma babbar shawara dai shine, gaskiyar magana, sha'irai su yi ƙoƙari su dinga neman na kansu, kar ma su sa rai da wai sai sun je maulidi ko majalisi an biya su kuɗi sannan za su zo su yi wannan abu. Dan gaskiyar magana, idan har zan ba da misali, mawaƙin da yake waƙar da ba ta annabi ba, ko zan iya cewa nanaye, zai iya kashe naira 30,000 ko 20 a waƙar da zai waƙe wata. To me yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ne kashe wannan kuɗin ko fiye da haka, ko ba haka ba ne? To amma idan bai da sana'a ko kuma hanyoyin samun kuɗi babu su, kaga ko yana so ba zai iya ba. Sha'irai da yawa in ka zauna da su, wani yana da ƙasidun da bai buga ba sun fi waɗanda ya buga yawa. Amma rashin misali ɗaukan abin da muhimmanci na mutanenmu, wani yana tare da kai yana da kuɗin da zai ɗauki nauyinka ka buga ƙasida guda biyu, amma ƙyashi yake yi, ƙyashi yake yi, kuma bai san kansa ya tauye ba. Tana iya yiwuwa in ya buga ƙasida guda ɗaya ta za ta yi sanadiyar arzikinsa gaba ɗaya ma rayuwarsa, ko Allah ya dubi wannan aikin ya shigar da shi aljanna. To gaskiya ya kamata mu dinga tallafawa sha'irai rauninsu. In mutum ma aka shirya wani taro ko maulidi ko waye, a ba su abin hawa, a ba su kyautar kayan sauti. Wannan kai kayan sauti ma aka ba wa mutum zai iya sana'a da shi. In bai fita majalisi ba ya bayar da su haya, za a samu incomes. To haka haka ne gaskiya abin ba yadda aka iya shi. Sha'ani na soyayyar ma'aiki dama Takan fuskanci haka, sai ka ga wanda ya mafi kusanci da ma'aikin ma kuma an bar shi dai gashi nan gashi nan ne dai, jarrabawa ce. Amma Allah ya azurta mu baki ɗaya, baki ɗayan mu Allah ya saukar da luɗufi ga masu yaban manzo Allah, su ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai wani bayani ko kuma labari wanda Sayyidi Abba yake so ya bayar da shi ga duniya kuma ba ta kai ga na gano wannan na tambaye shi ba?
Na'am, labarin dai baya wuce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kullum gaskiyar magana, manzon Allah duk wanda ya ɗanɗane shi to shi ya san me ya jiyo a cikinsa. Sha'ani ne babba mai girman gaske, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaske ne, gasken gaske ne. Abin da zai baka mamaki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu rayu da shi ba, amma muka ji muna son sa, muna ƙaunarsa. Amma kuma hakan baya hana mu jin saƙon annabi a cikin ranmu. Sau da yawa ma wani lokacin ga sha'irai, idan wani yana yaban manzala, kamar misali zan bayar a kaina, ni ina yaban annabi a cikin ƙasida, ji nake kamar hira nake da manzala sallallahu alaihi wasallam, ni da shi. To wani lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam zai zo ma a wata sifa, ya baka dama kai bayanin, ka yi bayaninsa a irin wannan sifar, sai kaga ka hau rubutu, ka fara magana, kana azharar launi a da'aja anjala, a irin wannan abubuwan. Wannan yana daɗaɗa ranmu sosai. Labarai kuma ƙissoshi da yawa waɗanda za ka ga malami ya shafe awa ɗaya yana yin bayani a kai, amma sha'iri sai ya tattare ƙissa ya bayar da ita a cikin layi biyu ko ɗango uku ma na cikin ƙasida. To Allah ya mana baiwa kuma muna gode masa, kuma wannan haske ne babba wanda hasken nan ya tattara abubuwa da yawa, ya tattara abubuwa da yawa. In ka zaunar da mutum ka ce da shi ya baka labarin annabi, tana iya yiwuwa ma ba zai iya baka yadda za ka ji shi kuma a cikin ƙasida ba. Amma a cikin ƙasida in ya zo yana faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga tamkar ma ya rayu da shi. Allah Ubangiji ya ƙara mana san annabi da kusanci da manzo Allah. Wasu abubuwa da yawa da suke burge ni game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'ujizoji kala kala. Zaka ji an ce shi ya dawo da rana. Ranan nan dai tazaran mu da ita ma wasu sukan ce ta kai shekara 500,000, ku ne malamai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan ƙasa ya yi magana da ita, kuma da wani kunne ta jiyo shi, kuma ya ce dawo, kuma ta dawo. Wannan abun yana matuƙar caza mun tunani sosai. Haka kafirai sanda suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ba fa za mu yi imani da kai ba sai ka tsaga wannan wata. Annabi ya ce to wata tsage, kuma ya tsage. Haka an je yaƙi ana ta shan wahala, ba ruwa ba ruwa, annabi ya ce to shi dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mu ba ne ba, zai iya ma ɗauka tsawon lokaci ba tare da ya ci ya sha ba. Amma da ya ga mutanensa za su galabaita, ya ce me kuke buƙata? Suka ce ruwa. Kuma ana cikin wannan wajen saharan nan ba ruwa, manzo Allah ya ɗaga hannunsa, ruwa ya dinga tsatsafowa ta cikinsa. Shine can wani baiti ma a cikin ƙasida nake cewa mai zubar ruwa ta yatsunsa an sha an yi guziri ko haka. Ƙasidar Mafakar Halittu, ƙasida ta ta farko kenan. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa na ajaib a cikinsa sosai, wanda in aka yawan jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka dinga yana ƙara ma sansa, ƙaunarsa a cikin rai. Abubuwa ne da yawa ta kowane fanni manzo Allah ya yi shalin. Ka shiga gidan manzo Allah a cikin iyalansa, sai ka ga ya fi kowa kyautata musu. Sai ka ji an ce manzo Allah yana taya matansa shara da sauran abubuwa. In ya fito cikin sahabbansa, sahabban ma su da kansu suna cewa ni ji nake a gurin manzo Allah, manzo Allah ya fi so na fiye da wani. To wani irin masoyi ne wannan wanda yake gamsar da masoyansa? Zan ba da misali, in kana da budurwa wacce ta haura guda biyu, baka isa ka gamsar da su ko ka daidaita soyayyarsu ba. Dole sai dai ka kasance munafiki, wata ran ka ɗaga wayar wacce, ka kashe wacce. Amma wata in ta zo gabanka, ita ta san tafuwanci, saboda ba za ka iya daidaita san su ba. Amma manzo Allah yakan iya daidaita ƙaunar da yake wa wane da wane da wane, ko kuma wane ya ji ma ya fi wane wane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙurewa ne, yana da daɗi a rai, yana sanyaya rai, kuma magani ne shi, waraka ne.
Duk wata cuta da take damun mutum, da zai ɗauki sunan Annabi ma ya ta ja, ba ma sai ya yi salati ba. Salati dama ai nufin Ubangiji ne, ƙudur shirin Ubangiji ne shi salati. Allah ne ya ce yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya umarci mala'iku su yi salati. Daga nan sai aka ce kuma mutane su ma su yi salati. Amma ya Allah yake yi wa Annabi salati? Wani irin salati ne? Na soyayya ne ko kuma na tara lada ne? In lada za a tara wa Annabi, adadin masu yi mai salati nawa aka tara? Sai ka ga al'amarin akwai ban mamaki a ciki. Sau da yawa an ka ɗauko alƙalami ma za ka yi rubutu akan yabon manzo Allah, sai girmansa ya ruɗa tunaninka, ka rasa ina za ka kama, ta ina ma za ka fara. Wallahi to wani lokacin sai dai ka fashe da kuka ka ajiye alƙalamin, don girman ya girmi tunanin mai tunani, ba kuma hasashe ba ne ba, gaske ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ce da shi walal akhiratu khairul laka min al ula. Yanzun Annabi, an jiman Annabi tafi yanzunsa. To kullun ƙara Annabi ake, ƙara Annabi ake yi. To wani ma fage zaka kama ma ka ce ka faɗa Annabi? Mu ma kanmu da muke yaban Annabi, soyayya ce ta tunzura mu da karambani wallahi. Amma in ka haɗa yaban da su Imamu Yusufin Nabahani, su Busiri suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga gaba ɗaya ma ba mu komai ba. Baiti guda ɗaya za su yi, amma sai su yanka raƙuma sama da guda 100. Eh, amma mu kuma fa, wannan ma ƙalubale ne a gare mu sha'irai. In za ka yabi Annabi, ka yabe shi da gaske. Duk baitin da ka yi wa ma'aiki ya zamto zinare ne, kana ji da shi. Za ka iya kyautar da abin da kake da shi duka akan wannan baiti guda ɗaya. To Allah ya bar mu da manzo Allah. Abin ne da yawa, sai ya jajjawo maudu'i, wannan maulidi ne ma mai suna. Na'am.
Sayyidi, a ƙarshe wane baituka za ka iya rufe mana da su?
To baitukan suna da yawa, sai wanda ya zo mana a cikin tunanin. Na'am.
Kowanne ma.
Ni abin da nake so mu gana, ban zauna da kai ba. Ya jarumi, jarumi shugabana, sirrin bugun zuciyata, annabina sallallahu alaihi wasallam. Mamallaki na da bazan kangare ba, Allahu qayyumu bazan ja da kai ba, abinda ka farar da shi babu aiba, samuwar Rasulu Habibu shugabana annabina. Tsira aminci ka daɗawa ma'aiki, wannan da kai masa ƙara masa auki, wurin ka zan zo ka yi mini masauki, a ran ƙiyama kai ne za ka ceton rayuwata. Ɗaha karimun ra'ufun bijahi, wa innaka tana saka min raja'i, wa rafa'ana ka buɗe hajjil wada'i, ya sayyadi ya khairul anbiya'i annabina. Sha wahayi maƙurar ƙirar ƙurewa, minka ilaika ce take saka ni jewa, sautul haƙi kai ne farkon fitowa, a ran ƙiyama ceton yana hannunka annabina. An sha fama da gwagwarmaya a Uhudu, ka saka razani da tsoro duka sun gudu, shiryayye mai jamala da zuhudu, irinka an ƙare babu nabiyinka annabina. Tashin hankalin ƙiyama kwai ƙura, kowa ba riga zai zo tsirara.
Shi kwadari gaga kyau yana kwarara, Allah ka samu a ceton shugabana annabina. Ya manzan Allah sai da kai, ya shugaban bayi mafi tsadar da ilahu ke ji da shi, annabi tabbas kayi. Ujubul Madinati talka samma karima, kairal wara nasaban wa akrama kima. Huwa man gada bil mu'minina rahima, huwa kiratullahi alqadim qadima. Iqsid bisidqin wal qabula muhaqqaqin, wa idha qubilta fabadri sadika mushrikun. Wa usimta min narin tashukku fatuhriqu, iz qad ataita asayyidil ma'suma. Al anbiya'u anbiya'u jami'uhum ahya'u, lamma ata baital muqaddas ja'u, salla bihim wa hum ladayhi wila'u, kana al imama imama wa kulluhum ma'amuma. Salamu alaiki ya ummul khairi sayyada Amina. Assalamu alaika Abdullahi farin uba mai gidana. E tauraruwar mata Zahra uce umma, zinariyar mata ina gaida ke Nana Fadima Nabiyil Huda. Annabi sanka ne ajalina, ina yi maka sanda a zuci ba zan aje wani bayan kai ba. Ya mafakar halittu annabi kai ne a zuciyata, da kai na fake ma'aiki mai son ka baya shiga wahalta. Sayyidul ana ya sayyidul anami shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin ƙasidun, na dudunkule su saboda ƙarancin lokaci.